Damuwa ta kashi na 43. Bismillahir Rahmanir Rahim. In na ganki cikin damuwa, zuciyata har ba take da sauri da sauri. In baki da lafiya ji nake dama cuta ya dawo jikina. Ya Allah ya ji kan mahaifinki da rahama, ya sada su da gidan aljannatar Firdaus. Amin uwata. Na jiyo da sauri na faɗa jikinta na saki kuka mai sauti. Uwata, zan bayyana miki abin da ya shige miki duhu insha Allah yau kuma yanzu, domin sauke nauyin da ke ruhina na ganin ki cikin damuwa. Mama na, bana son jin komai yanzu sai lokacin da muke cikin nishaɗi. Uwata, ki bar ni in. A'a mama, wallahi na fasa jin komai sai magana aure na ya kammala, saboda ina jiyo tarin damuwa a cikin labari sama da wanda nake ciki. Na fi son da fuskance su ɗaya bayan ɗaya. Shikenan uwata, Allah ya kama ni ɗauki ba don halin mu ba. Amin ya rabbi. Taho mu je ki ci abinci, na hango jin yunwa a idanunki. Mama, na sha nono, ba zan iya sanya komai a cikina ba yanzu. Ban amince zama da yunwa ba, taho mu je in baki a baki. Murmushi ne tare da biyo bayan ta muka zauna a baranda. Sai dai na ƙi yadda ta bani a baki kamar yadda ta so. Da kaina nake ci, inda ta sanya ni a gaba tana irga duk cokalin da ni. Lamarin ya taimaka ainihin wurin sanya ni natsuwar ruhi inda nake ta doka murmushi. Sallama Sa'ad ya sa na tashi da sauri na janyo dogon hijab ɗina, lokacin har mama ta amsa masa tare masa masauki a inda na tashi. Kujerar tsugunno na ɗauko na zauna na gaisar da shi, ya amsa cikin dallo min harara. Mene kuma daga zuwarka? A ina kika ajiye wayarki? Ina ta kira sama da rabin awa baki ɗauka ba. Bana kusa da shi ne. To yayi miki kyawu. Ai haƙuri Sa'adu, tana tare da ni ne lokacin da ka kira ɗin. Allah mama ki daina biyo shi tanta. Sa'adu, ho yanzu a gabana ne kake ambata mun uwata mashiririciya ce? Afuwan mama, ya ambata cikin sunkuyar da kai, lamarin da ya bani dariya na kawai da fuska ne ƙasa ƙasa. Hira suka ci gaba da yi mama, ni kuma na shige ɗakin ta ina dama masa fura. Dan sanda na kawo masa abinci shi ya ce yana son sha, inda ya ko sha mai yawa har da santi. Mama ta jan shi tana yaba ma aikinsa, shi kuma yana kushewa cike da raha. Tana yaba ma aiki na, shi kuma na kushewa cike da raha. Sai wuraren ƙarfe 5 ya mana sallama. Na rako shirin motar shi ya buɗe kaɗan ya ce, ban kwana na zo ne miki, zan tafi Senegal karatun ilimin tafsiri, daga nan tsallaka zuwa Morocco in samu abin da Allah ya nufa, saboda ina da burin samun fassara Alƙur'ani da tarin dukkan surorinta da tarihin dukkan surorinta. Masha Allah, ka ce ba da jimawa ba za mu so mu kiranka da Sheikh Sa'ad. Yes, da yadda Allah na kusa zama Sheikh Sa'ad Kabir mai nasara. Masha Allah, Allah ya shika buri. Amin. Zaka jima kenan a can. Eh, dan zan ɗauki shekaru kamar 3 zuwa 4. Tab, zaka ba mu kewa. Kusan haka, amma na san kina yin aure zaki mance da wani Sa'ad, domin lokacin da zan dawo kin so tsufa. Dariyar da ban shirya yi ba na kyalkyale da shi. Sai na ga ya tsira min ido na motsa bakinsa tamkar mai yin addu'a. Kau da kai da cikin cewa ban son kallo, in ba haka ba na tsokale idon mutum. Motar sa ya doka da ƙarfi, na kalle shi ya nuno ni da yatsa. Wato baki barin carry over sai kin rama ko? Ban amsa ba ya buɗe motar shi ya shiga, ya gyara zama ya leƙo da fuskar shi waje ce. Daga sai ko bikin ku da yaya ba zan samu halarta ba, domin sai na tabbatar da na samu abin da na je nema. Sannan zan dawo gida Najeriya. Allah ya cika maka burinka tare da dawowa mana da mata Balarabiyan Morocco. Ɗaure fuska ya tare da kunna mota ya ɗaga min hannu ya gaba ba tare da ya amsa min da amin ba. Wannan mutum yana da lafiya kuwa? San baya son a yi masa addu'ar yin aure, domin ko ɗazu ina kallon yadda ya ɓata rai dan mama ta yi masa addu'ar samun mace ta gari. Gaskiya uncle ke ambatar masa aure idan yana son korar shi aure. Ashe yana da matsala ne? Da mamakin buɗaɗɗen halinsa na shiga gida. Na amshi aikin abincin dare da mama ke ƙoƙarin haɗawa. Ta tafi ta zauna ina aiki muna hira. Muna hira Sa'ad wanda na fahimci mama za ta yi kewansa fiye da ni. Uncle bai samu dawowa ranar da ya sanar min ba sai washe gari, inda na shirya musu kalolin abinci masu rai da lafiya, tamkar za mu mai da juna ciki. Haka muka ƙanƙame juna ni da Fanta sadda suka iso. Mama na gefe sai dariya take mana. Ta taimaka muka kwashe abincin zuwa gidan Uncle, gabana na ta faɗuwa. Na haɗuwa da boss Anty Nafisa, domin sabon suna da naje su Biba suna kiranta da shi kenan komawa su Maiduguri. Su Abis muka samu a falon suna wasa, muna haɗa idanu suka taho da gudu suka riƙe ni gam. Kaɗan ya rage ban zub da kayan abincin hannuna ba. Fanta ta daka musu tsawa suka sake ni tare da koma gefe suka yi tsuru-tsuru. Ajiye kayan ne na kawo musu na rungume. Na yi kewar ku, mu ma haka. Suka ambata a tare, kiss na manna wa gefen kumatunsu. Sannan na sake su, Fanta ta zuba musu abinci. Ita ma ta zuba, ni kuma na mai da hankali kan kallon katun da Safi suka kunna. Sai ina sauraron fitowar Anty Nafisa har na gaji, na ce da Fanta, ki kira Anty Nafisa ta zo ta ci abinci mana. In kulle zai taho ya ci, amma anti tana Maiduguri. Ware idanu ne sai ta zunkuɗa kafaɗa alamun kowa a jikinta. Ta mai da hankali kan cin abincinta hankali kwance. Gana haka ni ma sai ban sake maganar ba har suka kammala na kai kayan kicin na wanke. Fanta kuma ta gyara inda ya ɓaci.
Uncle bai sauko ba sai na miƙe don tafiya. Na tsinkayi muryar shi. Barka da ƙoƙari iyali na. Kallon shi ne na sako sannan na rusuna. Na gaisar da shi tare da tambayar yadda suka sauka da kuma gajiyar hanya. Lafiya lau, kin san tafiyar cikin iska ba gajiya, don haka yace za mu tambaye gajiyar girki. Murmushi ne na juya zan fice. Ya kira ni na da na zauna. Shiru, bai da niyyar yin magana. Hakan da Fanta ta gani sai ta ja yaran suka shige ɗakin ta. Ya sauke numfashi ya shafi hannunsa mai ciwo wanda ya tsira ido. Ina kallon yadda ruwan ciwon ya ɓata bandejin. Tsigar jikina na ji ya tashi. Ina jin tausayinsa. Na musamman na ratsa dukkan gaɓɓaina. Ya yi gyaran murya, na kalle shi cikin ƙwalla ya girgiza min kai. Uncle, haka ciwon ya koma? Ya za a yi da jarabtan Allah? Allah ya sa kafara ce. Amin. Amma ba komai ba ne, kawai ina da kan jiki ne shi yasa yayi miki. Kin san kowa da kalan jikinsa, to ni na bai da kyau. Dan murmushi ne ina kallon jikinsa da hutu ya gama ratsa shi. Uncle, kawai mu bar shi a yanda ka ambata cewa jarabtar Rabbil Izzati ne, domin fatar ta fita kowa kyau. Anya ta kai rabin na Khadijatu kuwa? Kulle idanuna ne ya sanya dariya na cewa dama neman alfarmar da zan yi wurin mama da ta kula min da Hafiz kafin mamansu ta dawo. In dan wannan ne babu damuwa. Allah ya taya ta riƙo ya dawo da momin su lafiya. Amin, amma zan so in ga wani cikin mama da baba saboda har da Fanta can za ta zauna saboda kiyayewar shari'a da kuma bawa shedan kunya, domin duk kiyayewar bawa in ya so ruɗarsa yakan bi duk hanyar da ya so ya zurbar da shi cikin aikin da na sani. Shi yasa masu iya magana suka ce rigakafi ya fi magani. Haka ne, insha Allah zan sanar musu, kada ka damu, tamkar sun amince ne. Nagode. Murza yatsuna ne cikin murmushi. Zuba min abincin dan na yi kewa girkin ki. Zuba masa ne na janyo tabul gaban shi na jera abincin. Idanuna na kan ciwon shi ina mai jan masa addu'a samun sauƙi a cikin raina. Yanzu Dr. Jalal zai iso ya gyara min, kada ya baki kyama iyalina. Ko mai fuska ne kamar zan saka kuka saboda kalman kyama da ya ambata. Please kada ki yi kuka. Yanzu zai zo, ni ma ruwan da yake yi ya dame ni, ba dan na kosa da ci girkin ki ba. Da na haƙura har sai an wanke sannan na ci. Ni fa uncle ba ƙyanƙyami nake ba, kawai tausayi kake bani. Na tabbata kana jin zafi. Da wannan kam ai ya kusa warkewa, sadda yake ɗanye ne yake hana ni barci, amma yanzu alhamdulillah. Sannu, yauwa ko zaki bani a baki ne? Da sauri na tashi na ruga ɗakin Fanta ina jiyo dariyar su mai sauti. Iyalin har an gama shan ƙaunar? Manta kika yi ci ne ba sha ba. Kut, ba ruwana da wannan babbar kalmar. Duka na kama mata jin ta fassara da wani siga. Afuwan iyalinmu. Allah Fanta zaki sani. To na kame baki na antidi. Ware idan ne ta kwashe dariya, Safis da ke wasan su suka ƙyalƙyale da dariya su. Kin ga Fanta, ban san wulakanci wani irin anti kuma. Girman ki ya kai matakin da haka ba komai ba ne ba, kin ga idan kin shigo nan dole ki so nake ya canja zuwa na bin girma. Shi yasa na so mu training tun kafin zuwan lokacin. To sarkin iya tsara zance ba na so na ce. Dole in kiyaye harshe na antidi. Banza ne da ita saboda na fahimci hauka take son manna mu. Kayanta na so mu haɗa har sai da na gama haɗa iya abin da zan iya sannan na kalle ta na ce idan kin gama jan maganar ki haɗa takalman ki domin ni ba yar aikin ki bace ba. Aminu ya ce hawa an gama magana da su mama ne? A'a, da ni aka gama magana. Dija, kin manta waye baba? A iya tijara mutum? Ban manta ba, kuma yar duniya kuma har duniya ta daɗe ba zan manta da halin shi ba na ɗiban albarka ba. Ki bari ya amince to. Idan kin ga zaki zo ki zo mu je mu haɗo na Hafiz. Please bestie, ki fahimce mu mana. Fanta, gida yanzu mallaki na ne, kin ga ba bai da ikon hana ni kawo duk wanda na ga dama tunda ba nashi ba ne ba. Ke Dija, yaushe kika koma haka mara tauna magana kafin ki furta ta? Zama na gefen ta ina mai da numfashi. Dan Allah kar ki bari wani hali na daban ya raɓe ki domin san bai dace da ke ba. Insha Allah zan kiyaye Aminiya ta, yanzu dai ki taso mu Hausa ma dan na san a can ɗakin su yake. Ba musu ta miƙe suka fice har lokacin uncle cin abinci yake. Bai tambaye mu abin da za mu yi a sama ba, mu ma ba mu sanar da shi ba. Mun haɗo kayan yaran bakin iyawarmu saboda kaya ne tamkar babban boutique. Sadda muka sako, Dr. Jalal yana wanke masa ciwo, na rusuna na gaisar da shi. Fanta kam toce tamkar bata gan shi ba. Yanzu kika gama cewa kada na bari wani hali na daban ya raɓe ni, sai gashi na ga ke kin bari ya raɓe ki. Wai akan ban ga da Dr. Jalal ba? Eh, shi me ya miki da zafi? Ai bata mun masoyi. Ta amsa cikin rawan murya. Me ya haɗa ku da har samu bakin taɓa Abul Abbas? Hasashen Sista Bintu ya tabbata. Dr. Jalal yana so na domin ya kira ni ya sanar mun. Ban rufe shi ba, na faɗa masa ina da wanda ne muka yi alƙawarin aure da shi. Bayan kwana 2 lokacin muna Maiduguri ya sake kira na ya matsa min sai na sanar masa da wanda muka yi alƙawari. Na sanar masa bisa dogon magiyar da ya ishe ni da shi. Kawai yana jin sunansa ba tare da shakka komai ba ya ce min manemin mata ne. Ba mu dace da juna ba, bai da mutunci.
Ya sha kai 'yan mata ana zidda musu ciki. Ke ne wani zantukan banzan na ma manta su. Ai kan ban yi ƙasa a gwiwa ba na rufe shi da masifa. Wallahi Hadija, na ci masa mutunci fiye da zatonki. Wani dalili ne yasa na ki gaisar da shi domin ina cike da takaicinsa. Fanta, mugu shi ya san makwancin mugu. Haka na sanar masa, na ce idan Abdul Abbas haka yake, to kai ma haka yake. Ya koji zafin wannan kalmar domin ina ji hotunsa a cikin wayar. Ba shine manufata ba Fanta, ina nufin da alama Dr. Jalal ya san halin Abul Abbas saboda shi likita ne, wataƙila ya taɓa zuwa wurin shi da 'yan mata. Kina nufin Abul Abbas yana aikata hakan kenan? Zato zunubi ko da ya kasance gaskiya, amma dai mu bincika don Allah kada ki ce a'a. Ta yaya za mu yi binciken Dija? Kina da kyakkyawar fahimta da Uncle, to ki sanar masa da ya bincika gaskiyar lamarin. Ina jin nauyin Uncle za mu yanzu matuƙa. Me ya faru? Juya mun baya ta yi ta fashe da kuka, sai na ji hankali na ya tashi, ƙirjina na harba da ƙarfi da ƙarfi. Har sai da na sanin tambayar. Ya isa haka nan Fanta, mu bar zancen, mu miƙa lamarin ga Allah, shine mai maganin dukkan matsaloli. Juyawa ta riƙe hannun tana kallon inda Sahabi suke wasa hankali kwance. Sai ta ja hannuna zuwa corridor da take sallah, muka zauna saman prayer mat. Har lokacin hawaye bai daina fita a idanunta ba, wanda ni ma tuni nawa suka so mu zubar da jirwaye. Dija, ban so buɗe miki matsalar da Uncle ke fuskanta da Anty Nafisa ba, wanda shine ya sanya nake jin nauyinsa domin jini na ta tozarta shi, don haka ba zan iya sakewa da shi kamar da ba. Zan so sanin lamarin, amma idan kin ga da takura to ki bar shi a lulluɓe, mu bi shi da addu'a kawai. Zan sanar da ke domin ki ƙara riƙe Uncle da amana, don ya nuna kina da matsayi mai girma a zuciyar shi. Motsa kai ne cike da share hawaye domin ita ma na ga ta ɗauke kukan. Anty Nafisa ta ce za ta koma auren Uncle ba har sai ya janye batun auren ki. Inda shi kuma ya ce ba abin da zai hana shi auren ki sai dai mutuwa ko ƙaddarar Allah. Shi ne ta gudu gidan ƙanin kakanninta na wurin uba. Tsohuwar ta mara mata baya domin dattijon ya ma jima da rasuwa. Tabbas da yana raye hakan ba zai faru ba. Momi Biba tare da Bintu sun yi bakin ƙoƙarin su akan ta janye kalaminta, amma ta ki sauraron su. Momi ta ɗau zafi da ita sai da ta haɗa ta da surukanta, yanzu haka ba sa zaman lafiya da tsohuwar. Dadin su dama ya ki tsoma baki a ciki, ya ce ya bar wa kaka Alhaji kuka da nama, ya duk abin da ya dace. Wannan kalma ya ƙara hura wutar rigima tsakanin momin su da surukan nata, inda Hajiya kaka ta taka da kanta zuwa gidan, amma Anty Nafisa ta baɗa idanunta toka ta ce ba ta koma sai ya janye ƙudurin shi. Akan haka ne kowa na cikin family din ya ɗauki fushi da Anty Nafisa. Ya ki goya mata baya, ganin rigimar na son koma tsakanin manya da manya shine Uncle shirya mana tafiya ba tare da sanin kowa ba. Sai da za mu tafi sanar, sai dai akan tafiya da ni ne ya sake zuwa da matsala, domin kowa ya ce in zauna ba amfanin tafiya da ni tunda wanda nake wurin ta bata nan. Uncle ya nuna karatu na zan kammala, amma suka ki aminta. Kaka Alhaji da Momin su Biba sai yayan Mubajjal suka ba da goyon baya. Uncle ya tafi da ni inda yayan Mubajjal ya kawo mu airport. Ya ba Uncle shawara da ya kai mu gidan Abba mu zauna gudun cece kuce mara ma'ana da ya fahimci za a so mu yi. Ya amshi shawara, amma muna isuwa gida ya sanar min da gidanku za mu zauna. Idan kuma baba ya ki aminta to zai dinga kwana a boys quarters tare da masu aiki saboda gujewa kaidin sheɗan. Jinjina kai na tuno maganar da muka yi kwanaki 2 zuwa 3 akan tafiyar Anty Nafisa yaji. Wato shi yasa ya ki buɗe min yadda abin yake idan kada in matsa masa sai ya amince rabuwa da ni. Uncle, ka kwantar da hankalinka, mai raba ni da kai sai ikon Allah. Na ambata a zuci, a fili ko na dubu Fanta na ce. Hakikanin gaskiya na tausaya Uncle saboda ciwon sa na buƙatar mai bashi kulawa na musamman. Gashi matarsa ta yi masa bore akan abin da ko ni ba zan iya haƙura da shi ba, ko da ko shi ya haƙura. Dariya da bata shirya masa ba Fanta da ƴalƴale da shi sai lokacin na tuno kalmar da na yi, sai na juya mata baya da sauri na dafa kafaɗinta cikin cewa ina alfahari da wannan rana, Allah bar ƙauna mara algus. Amin, amma gaskiya a duba lamarin domin Uncle na buƙatar mai kula da shi. Sannan ina tunanin Anty Nafisa ta bi wannan damar ne don ya haƙura dan ni kan dole, dan ya haƙura ni kan dole, saboda zai nemi mai bashi kulawa irin na mata. Abin da kaka Alhaji ya sanar min kenan sanda za mu taho, har ya bani umarnin kula da shi, sai dai ban jin zan iya saboda ni ba muharramarsa bace ba. Ina bayan ki ƙawata, amma a gaskiya Anty Nafisa na da matsala, sannan bai kamata kakarta ta biye mata ba matsayinta na babba. Kusa da ita za ta yi illar watsi da managarcin miji irin Uncle ya kamata ta yi. Ki bari kawai Dija. Ko dai meye ai ta zubda kanta da martaba domin ya Mubajjala ce sai ya ci kaniyarta. Kinga ko bai duke ta ban ya zage ta, ai mutuncinta ya zuba idanun mu kanninta ko? Tabbas zancen ki haka ne, amma ki kira ya Mubajjal din ya ta so ta zuwa wurin iyalinta. Ba ruwa na wala, duk abin da ta kanta zai yi wa daɗi. Da muna ɗasa tabbas da na yi laushi da ruhinta yadda za ta fuskance ni.
Yadda za ta fuskanci ta aikata kuskure ta gyara da kanta da taimakon ba taimakon kowa ba. Ta gyara da kanta ba tare da taimakon kowa ba. Sai ki jaraba. A'a, ba zan soma ba. Ni kam kin san babbar damuwa ta? Sai kin faɗa. Ina tsoron hukuncin da ka Alhaji ya sauka a kanta, domin ya tabbatar min da zai ɗauki mataki mai tsauri ko dan gaba kada wani ya nemi aikata irin haka cikin zuri'ar shi. Sannan ya gargaɗi uncle akan kada ya sake Abba ko wani nashi ya zo biku, ya barta da kafafunta za ta dawo ba tare da sanin kowa ba. To Allah ya so hakan. Amin. To nan za mu tsaya.